Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Masu kallo na da saurarena, ina muku fata alheri. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta Media TV, kai wannan subscribe, kai like, kai share. Mun gode da kuke mana. A yau muna ɗauke da wani sabon labari da mun kawo muku a dangance da wannan sabon fale da aka yi a ƙasar mu ta Nijar ta kace ce kuce. Abakali ya yi tsokaci dangance da wannan al'amari. Fatan alheri zuwa gare ku. Muna muku fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum Isa Musa Abu Khalid. A cikin wannan sati wani ɗan takaddama ya ɗan faru a bisa réseaux sociaux a nan Nijar dangane da sabon fada ta shugaban ƙasa wanda tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya ƙaddamar da ita, yanzu aka kammala ta a lokaci na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, inda ya ƙaura cikin sabuwar fada. To a cikin sabuwar fadar shugaban ƙasa wadda aka yi a ɗaki na tarban baƙi, adda kwai wani tambari kamar carpet, kamar parterre wanda ake shimfiɗawa, to wanda yake da tambarin Nijar, tambarin tutar Nijar wanda yake kama da drapeau Nijar. Wasu suna cewa drapeau Nijar ne, tutar Nijar ne, amma ba tutar Nijar ba ne magana ta gaskiya. To abun ya kawo cece-kuce, abun da ya kawo cece-kuce, wannan tambari an shimfiɗa shi, ana hawan saman shi, a taka shi a wuce ko a ɗora tabul saman shi. Wanda mutane har suka kawo misali na ƙasashen waje irin su Najeriya, irin su Amerika, suna da wannan tambari a falo na shugaban ƙasa, ɗaki na shugaban ƙasa na tarban baƙi. To abin da nake so in ja hankalin al'umma shine ƙasar Nijar ba a misalta ta da ƙasashen waje. Idan wani abu ya faru a Nijar, ba a ɗauko misali na wata ƙasa a danganta shi. Ƙasar Nijar ƙasa ce wadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce mu a cikinta, kuma mun yi alfahari da Allah ya yi mu 'yan Nijar, nous on est fiers d'être Nigériens, wanda ƙasa ce wadda al'umma suke guda ɗaya da kuma haɗin kai da girmama al'umma na gabansu da magabatansu. Ƙasar Nijar ƙasa ce wadda iyayenmu da kakanninmu suka ɗora mu kan tarbiyya, musamman na girmama magabatanmu da shugabanninmu. Saboda haka idan kana so ka ga ɓacin ran ɗan Nijar, to shine ka taɓa mutuncin ƙasar shi ko ka zagi shugaban ƙasar shi ko ka taɓa wani tuta na ƙasar shi, nan ne za ka ga ɓacin ran matashin Nijar. Wannan abu muna jin daɗin shi, muna alfahari da Allah ya yi mu haka nan. To wannan abu da ya faru, al'umma, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, shugaban ƙasa wanda shugaban jamhuriya wanda yake kan karagar mulki na yanzu na PNDS Tarayya, Bazoum sai ya nuna ma al'ummar duniya cewa shi shugaba ne na demokaradiyya mai sauraron talakawa. A lokacin da aka ƙaddamar da wannan abun, sai matasa suka yi ca bisa duniya suna zage-zage akan cewa ba a mutunta a tutar Nijar ba da wato tambarin Nijar. Duk da yake ba tutar Nijar ba ne, tambari ne. Amma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kai tsaye ya ba da umarni aka cire wannan abun, saboda dan ya tabbatarwa cewa 'yan Nijar shi ma yana ba da gudunmawa.